Alaikum. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Yau ga mu a Benin City. Benin City. Yau mun zo wannan jiha mu ga 'yan uwa da abokan arzika mutanen Arewa. 'Yan uwa mutanen Arewa, salamu alaikum. 'Yan uwa mutanen, ina matasa? Ina so in jawo hankalin ku matasa. Ranar zaɓe, kowa ya shirya, ya je ya ɗauko katin zaɓensa, ya karkaɗe shi, ya shirya. Ranar zaɓe, ranar 19 ga wata mai albarka, watan Septemba. Maza da mata a fita a je a jefa ƙuri'a. Idan an je, wacce jam'iyya za ku zaɓa? Mece ce alamata? Alhamdulillahi, wannan mun yi murna, mun ji daɗi. Ina so in jawo hankalinku da cewa wannan ƙasa ta zama wata iri. Kuna ganin abin da aka yi a Kano, ɓarayi na zaɓe daga sama suka turo aka zo jihar Kano. Ina matasa? Ina son jawo hankalin ku da cewa bayan kun yi zaɓe, ku tsaya ku kare ƙuri'ar ku, maza da mata. Kowa ya tsaya ya tabbatar ya yi zaɓe. In ka yi zaɓe ko kun yi zaɓe, ku tsaya ku tabbatar da cewa tarkacen Najeriya ko tarkace da muka ji sun zo wannan jiha ta Edo ba su yi wani abu wanda yake da ƙwace ƙuri'a ba. Ina so kuma gaya muku cewa akwai masu ɗamara na gaskiya, akwai 'yan ɗamara 'yan jabu. Wa'annan 'yan ɗamara 'yan jabu, tarkace da za su zo su kwaci ƙuri'a su ba mutane waɗanda suke marasa daraja, mutane marasa daraja a wannan jiha, a karɓi ƙuri'a a ba su. Kar ku bar wannan ya faru a jihar yau. Yau ɗin nan muka je, wannan gwamna Obaseki ya je ya buɗe, ya gyara, ya inganta guri wanda alhazai musulmi za su ringa amfani da shi. Obaseki ya yi alkawari zai ƙara fili wanda za a yi makaranta, a yi makarantar islamiyya, a yi masallaci, bayan Allah su je su dinga sallah a guri. Ina so matasa ku tsaya sosai, ina so in ji aikinku a wannan jiha ta Edo. Ina so gwamna Obaseki ya bugo min waya ya ce 'yan arewa sun yi aiki very good. Ina so in ji aikin 'yan arewa. Ku tabbatar da cewar waɗannan tarkace, musamman wannan ji labari sun zo da Kano. Kun san da irin azabar da suke wa mutane a Kano. Filayen masallaci a Kano sun sayar, makabarta sun sayar, makarantu sun sayar, kasuwanni sun sayar, hanyoyi sun sayar, kakansu